Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Amurka na matsayin da za ta iya samun galaba akan Iran a tattaunawar da ake tsakanin ƙasashen biyu. Kotun kolin Turai ta ce dokokin haramta auren jinsi da dangoginsa a ƙasar Hungary sun saɓawa dokokin ƙungiyar tarayya ta Turai. A Najeriya, ɓangaren shugabancin jam'iyyar PDP mai samun goyon bayan ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar na dab da kawo ƙarshen matsalolinta na cikin gida tare kuma da gudanar da zaɓukanta na fidda gwani nan ba da jimawa ba.
Mu ba koran mutane muka zo yi ba. Mun zo ne na cewan a zo a haɗa kai, amma akan doro na tsari na kundin tsarin jam'iyya bisa gaskiya da amana. Sauran 'yan uwanmu 'yan jam'iyya babu abun da za su rasa idan yau suka dawo suka rungume mu, mu ma za mu rungume su.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun tsare wasu matasa uku bisa zarginsu da aikata badala a farfajiyar wata makarantar sakandare.
Bai kamata a ce cikin ekololi ana samun irin waɗannan ɓanna, manya-manyan ɓaro-ɓaron ɓanna da ake yi, kuma ana shiru ana ƙyalewa. Me aka ce kuma yara su yi gobe?
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran wasu rahotanni, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Amurka na matsayin da za ta iya samun galaba a kan Iran a tattaunawar da take yi yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu ke shirin ƙarewa a gobe Laraba. A sabon kalamin da ya yi, Mr. Trump ya ce ba ya son a tsagaita wutar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, yana mai cewa Amurka a shirye take ta ɗauki matakin soji idan buƙatar hakan ya zama dole. Har yanzu dai ba a tabbatar ko tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiyan da ake shirin yi tsakanin
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran wasu rahotanni, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Amurka na matsayin da za ta iya samun galaba a kan Iran a tattaunawar da take yi yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu ke shirin ƙarewa a gobe Laraba. A sabon kalamin da ya yi, Mr. Trump ya ce ba ya son a tsagaita wutar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, yana mai cewa Amurka a shirye take ta ɗauki matakin soji idan buƙatar hakan ya zama dole. Har yanzu dai ba a tabbatar ko tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiyan da ake shirin yi tsakanin wato ake shirin yi a Pakistan ko za ta gudana ba. Iran ba ta tabbatar ko za ta tura tawaga ba, yayin da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda zai jagoranci tawagar Amurka, har yanzu rahotanni ke cewa bai baro Washington ba.
What we're hearing from some of their public comments are still anger and fury.
Wakiliyar BBC ta ce kalaman da ke fitowa daga bakin Iraniyawa a wannan lokaci na cike da fushi da kuma rashin tabbas. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce Falasɗinawa biyu, ciki har da wani yaro mai shekara 13, sun mutu a wani hari da Yahudawa 'yan kama guri zauna suka kai a yankin West Bank na Isra'ila.
The Palestinian Red Crescent says four other people were injured by gunfire.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar agajin ta Red Crescent da ke Falasɗinu ta ce an jikkata ƙarin wasu mutane huɗu da harbin bindiga inda aka kai su asibiti a ƙauyen Almugayyir. Magajin garin ƙauyen ya ce sojojin Isra'ila ne suka kai harin. Sai dai rundunar sojin Isra'ilan ta ce tana gudanar da bincike. A ƙarshen watan da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun kusan hare-hare shida a kowace rana daga Yahudawa 'yan kama guri zauna. Kotun Kolin Turai ta ce dokokin haramta auren jinsi da dangoginsa a Hungary sun saɓa wa dokokin Ƙungiyar Tarayyar Turai, inda ta buƙaci ƙasar da ta soke su. Kotun ta ce Hungary ta saɓa wa dokokin Tarayyar Turan saboda haramtawa ƙananan yara samun bidiyon masu alaƙa da auren jinsi a shafukan sada zumunta, wanda ta ce hakan ya saɓa wa muhimmin 'yancinsu na ɗan adam.
It is a blow to the outgoing far-right Prime Minister, Viktor Orban, who had banned mentioning homosexuality and gender transition in media accessible.
Wakiliyar BBC ta ce wannan koma baya ne ga Firaministan ƙasar Viktor Orban, wanda ya haramta wa yara jin kalamomin auren jinsi da sauya jinsi a shafukan sada zumunta, Wani abu da ya soke dokar 2021 da ta bayar da damar hakan. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya isa Equatorial Guinea a wani ɓangare na rangadin da yake yi a nahiyar Afirka. Yayin da jirginsa zai taso daga Angola, shugaban cocin Katolikan ya yi addu'a tare da tunawa da wanda ya gada, Papa Roma Francis, wanda ya zo daidai da shekara guda da zagayowar ranar mutuwarsa. Yayin rangadin nasa ya je ƙasashen Kamaru da Algeria, inda ya yi wasu kalamai da suka kasance mafi tsauri da ya yi tun bayan fara jagorancinsa a tsawon shekara guda. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ma, ba tare da ya ambaci kowa ba, Papa Roman ya ce duniya na fuskantar lalacewa daga hannun wasu 'yan kama karya. Masu gabatar da ƙara a Najeriya sun gurfanar da wasu mutane shida bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Tinubu a shekarar da ta gabata. Takaddun da aka shigar a gaban babbar kotun tarayyar da ke Abuja sun nuna cewa waɗanda ake tuhumar sun haɗa da wani tsohon manjo janar da kuma wani jami'in ɗan sanda. A bara ne dai gwamnatin Najeriya ta fara yin watsi da jita-jitar yunƙurin juyin mulkin. Amma a watan Janairu sojoji suka sanar da cewa za a gurfanar da wasu mutane da aka kama a gaban kotun. Tun bayan samun 'yancin kai daga Birtaniya a shekarar 1960, an samu juyin mulki da dama a Najeriya kafin a dawo mulkin farar hula a shekarar 1999. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce Falasɗinawa uku, ciki har da wani yaro matashi, ne suka mutu a wani hari da wasu Yahudawa 'yan kamuri zauna suka kai a wani ƙauye da Isra'ila ta mamaye a yankin gabar yamma da kogin Jordan. Magajin garin ƙauyen ya ce sojojin Isra'ila da ke tare da Yahudawan ne suka kashe su. Ga fasar rahoton wakilin BBC John Donnison.
Harin ya faru ne a Al-Mughayyir kusa da Ramallah a safiyar yau. Magajin garin ƙaramin ƙauyen Falasɗinawan ya shaidawa BBC cewa akalla Yahudawa 'yan kama-wuri-zauna 10 ne suka tunkaro ƙauyen tare da sojojin Isra'ila, inda suka buɗe wuta kan makarantar ƙauyen. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinawa ta ce an harbe wani yaro ɗan shekara 13 da wani mutum mai shekara 30 har lahira. Kuma magajin garin ya ce sojojin Isra'ila ne suka kashe su. Mutum huɗu kuma waɗanda suka jikkata a harbin tuni aka kai su asibiti. Wannan ne hari na baya-bayan nan a cikin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin ƙaruwar hare-hare daga 'yan kama-wuri zauna. A ƙarshen watan da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a ƙiyasi ana kai hari sau shida duk rana, kuma lamarin ya kai ga raba Falasɗinawa 1,500 daga gidajensu. Rundunar Sojin Isra'ilar ta ce tana gudanar da bincike kan harin na baya-bayan nan.
To gaida Aisha Aliyu Jafar da fasar rahoton John Donnison. Da kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta sanar da ranar 15 da 16 ga watan Mayun wannan shekarar a matsayin ranakun gudanar da zaɓukanta na fidda 'yan takara. Wannan dai wani ɓangare ne na shirye-shiryenta na tunkarar zaɓen, wato babban zaɓen ƙasar na shekara mai zuwa. Bala Ibrahim shine babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Wato ba wai kawai shugaban ƙasa ba, dukkanin 'yan takara daga shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, dukkaninsu za a fara shirye-shirye na saida musu da fom, sannan kuma a tantance, a fidda 'yan takara, a kuma tabbatar cewa an yi adalci a tsarin. A baiwa duk wanda yake jin ya cancanci ya tsaya takara kuma ba a bashi dama ya tsaya takara ba, kuma yana jin ba a yi adalci ba a shirin, a bashi dama domin ya bayyana korafin da yake da shi, a duba a gani kafin a je zaɓe. Waɗannan su ne abubuwan da jam'iyyar ta sa a gaba yanzu za ta yi, kuma da ƙarfin Allah cikin lokacin da hukumar zaɓe ta ba da.
Kama wani tsari ne kuka yi, za a zaɓe ne ko kuma akwai maganar sasanci?
Wato idan aka lura da tsarin da jam'iyya ke bi tun daga lokacin da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ana fifita sulhu akan takara, ana fifita sulhu tunda yake dokar zaɓe ta ba da dama a yi sulhu, a yi masalaha, inda duk aka ga akwai yiwuwar masalaha, To za a duba a gani a yi maslaha domin a fidda ɗan takara ta yadda ba sai an tada jijiyoyin wuya ba. Amma idan sulhun bai samu yiwuwa ba, to sai a je akwati in ya so a yi zaɓe. Amma sulhu shine fifiko na farko da za a duba.
Akwai zuwa yanzu wasu matakai da kuka ɗauka na ganin cewa kun sasanta rikice-rikicen da ke cikin jam'iyyar ku a wasu ɓangarori?
To dukkan waɗannan rikice-rikice da ake faɗa sun fi yin tasiri a fatar baka, amma a gaskiya babu wata rigima wacce ike mu muna ganin cewa za a kai ruwa rana. Dukkanin 'yan jam'iyyar APC 'yan jam'iyya ne masu kishin demokradiyya, masu aiki da bin doka da tsari, kuma tsari dama ya ce idan za ka shiga takara to ɗayan biyu ne zai iya faruwa, walau kai nasara ko kuma ka faɗi. To dukkan wanda yake ɗan jam'iyya ne mai kishin dokokin jam'iyya, ana nuna masa cewa ya fa sani cewa idan bai samu nasara ba kuma ya gamsu da cewa an yi adalci a tsarin da aka fidda ɗan takara, to ya baiwa wanda ya samu nasara goyon baya domin jam'iyya ta yi tasiri. Wannan shine abin da ake karanta musu, kuma muna fata cewa kowane ɗan takara zai aiki da wannan huɗu ba.
Amma kuna ga game da magana sulhu da ake cewa za su amincewa ko za su karɓi wannan huɗu ba?
Eh, to muna fata, saboda shi duk ɗan siyasa ai burinsa cewa in ma tsayawa yi takara yana da burin cimma wani abu ne wanda zai kyautata wa jama'a. To idan jama'a suka ce wanda ya samu nasara ya fi shi cancantar ya yi musu wannan abin, to ai dama burin maje haji sallah. Shikenan ya kamata ya aiki da wannan, ya mara wanda ya samu nasara baya, a gudu tare a tsira tare. Muna fata cewa za su yi aiki da wannan, za su karɓi wannan huɗuba in dai har 'yan jam'iyya ne masu kishin jam'iyya, masu kuma aiki da tsari na demokuraɗiyya ba kama karya ba.
Bala Ibrahim kenan, babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC mai mulki a Najeriya. To har yau dai kan batun siyasa a Najeriya, ɓangaren shugabancin jam'iyyar hamayya ta PDP mai samun goyon bayan ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar na dab da kawo ƙarshen matsalolinta na cikin gida, kasancewa nan gaba kaɗan za ta gudanar da zaɓenta na fidda 'yan takara da zai daidai da tsare-tsare da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar wato INEC. Kuma nan ba da jimawa ba za su so mu tattaunawa da duk ɓangarorin da ke ganin an yi musu ba daidai ba. Sai dai ɓangaren shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ya bayyana tattaunawar a matsayin yaudara da ba za su amince da ita ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban jam'iyyar PDP Abdulrahman Muhammad da ke ɓangaren na ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike na cewa lokaci ya yi da ya dace a sake maido da martabar jam'iyyar da tsare-tsarenta tare da daidaita kan 'ya'yanta. Hasali ma dai ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya ce a shirye suke su tabbatar da sun tattauna da waɗanda ke ganin ba a musu daidai ba a jam'iyyar, cika kuwa har da waɗanda suka barta zuwa wata jam'iyya ta daban, domin su zo a haɗe a fuskanci manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Sakataren yaɗa labarai na kwamitin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Muhammad Abdulrahman da Samuel Anyanwu, waɗanda Wike yake goyon baya, Muhammad Jankudu Haruna, ya ce lokaci yayi da kowa zai kai zuciya nesa idan har ana son ci gaban jam'iyyar.
To wannan kira da aka yi jiya wadda shugaban jam'iyya da kuma jagoranmu na ƙasa gaba ɗaya, wato ministan Abuja, abu ne wanda yake nuni da cewa dama mu ba koran mutane muka zo yi ba. Mun zo ne na cewan a zo a haɗa kai, amma akan doro na tsari na kundin tsarin jam'iyya bisa gaskiya da amana. Sauran 'yan uwanmu 'yan jam'iyya babu abun da za su rasa idan yau suka dawo suka rungume mu, mu ma za mu rungume su. Martabansu da matsayinsu yadda suka san shi a da, haka za su ɗoru a kai kuma a ci gaba da tafiya a kai domin samun nasarar jam'iyyar PDP, ganin cewa ta amshi mulki a hannun APC.
To wani tabbaci kuke da shi ganin cewa tun farko kun rasa wasu jigajigai har sun koma jam'iyyar ADC, gashi kuma wasu na ganin kamar tagomashinta yana so ya zarta wannan jam'iyyar da rikici ya riga ya da bai ta PDP?
A'a, rigingimu a cikin jam'iyyar PDP ina gaya maka kashi 90 daga cikinta an riga da an warware. Duk sauran zantuka da kake ji a propaganda ce da hayaniya da kuma kifaɗi da cewa ba za mu yarda mu mutu ba a haka. Amma rigingimu sun riga da sun ƙare.
Ya ƙara da cewa shawarar da jagororin jam'iyyar suka bayar ta zo akan gaba kuma suna Ci gaban PDP.
Wa'annan jigajigai da suka fita suka koma jam'iyya kamar ta ADC, yau idan su kansu suka gaya ma kansu gaskiya, suka dubi halin da jam'iyyar ADC take ciki, ya kamata su gane cewa dawowa PDP ita ce mafita a gare su. Kusan ma mun zo ƙarshen rigingimunmu wadda insha Allah nan da 'yan kwanaki za a kammala su. So ina kira da babban murya ga wa'annan jigajigan da suka koma ADC da wa'anda suka koma APC su duba su gani babu inda suke a mazaunin a landlords kamar PDP, can inda suke duka haya suke.
To sai dai ɓangaren gwamnonin da ke goyon bayan shugabancin Tanimu Turaki sun sa kafa sun yi fatali da wannan tattaunawa wadda suka kira kura sanye da fatar tunkiya, tare da bayyana duk wani motsi daga ɓangaren Nauki a matsayin na jam'iyyar APC mai mulki. Game da wannan batu dai na tuntuɓi mai magana da yawun jam'iyyar PDP ɓangaren na Tanimu Turaki, Farida Umar, wadda ban samu na dan muryar ta ba kasancewar tana halartar zaman kotu domin sauraron wata shari'a da ta shafi jam'iyyar, amma ta ce ɓangaren na Wike suke kiɗan su da rawar su, domin kuwa ba ra'ayi ne na dukan 'ya'yan jam'iyyar ba face wani ɓangare da ke yau APC aiki. Rikicin shugabanci a jam'iyyar ta PDP dai ya ƙara kamari tun daga ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2025, inda gwamnonin jam'iyyar suka amince da babban taron da suka yi a Badun na jihar Oyo da ya samar da Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar na tsawon shekaru 4. Gwamnonin sun kuma jagoranci miƙa mulki daga tsohon shugaban riƙon ƙwarya Umar Damagun zuwa ga Tanimu Turaki kafin wa'adin Damagun ya ƙare a ranar 9 ga Disamban shekarar 2025. To amma ɗaya ɓangaren da ke biyayya ga ministan Abuja sun kafa kwamitin riƙon ƙwarya na mutum 13, inda suka naɗa Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na tsawon watanni 2.
Shigo mana.
Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tun haka kuma lokaci kawo mu ƙarfe 3:15 a birnin Abuja na Najeriya, haka kuma lokaci yake a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Yin jima'i.
Ibrahim Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya isa birnin Malabo na ƙasar Equatorial Guinea a zagayen ƙarshe na ziyarar da ya kai ƙasashe huɗu na Afirka da za ta ƙare ranar Alhamis. Papa Roman da ya shafe kwanaki yana rangadin ƙasashen Algeria da Kamaru da kuma Angola. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A yau ne Papa Roman zai gana da shugaba Teodoro Obiang Nguema a fadar shugaban ƙasa, inda zai gabatar da jawabi ga jami'an gwamnati da kuma mambobin ƙungiyoyin fararen hula da ma jami'an diflomasiyya. Daga nan Papa Roman zai kai ziyara babbar jami'ar ƙasar, inda zai gana da shugabannin al'umma kafin daga bisani ya ziyarci ma'aikata da kuma marasa lafiyan da ke asibitin masu taɓin hankali. Zai kammala aikin nasa na yau ne da ganawa da manyan bishop-bishop na ƙasar. Mafi yawancin al'ummar Equatorial Guinea mabiya ɗariƙar Katolika ne, inda Papa Roman ƙarshe da ya ziyarci ƙasar shine Papa Roma John Paul a shekarar 1982. Tun bayan da aka gano arzikin mai a ƙasar a shekarun 1990. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke zargin mahukunta da amfani da kuɗaɗen shigar ƙasar wajen azurta kansu maimakon amfani da kuɗin wajen sauya rayuwar al'umma. A ziyarar da Papa Roman ya kai a ƙasashen Afirka na baya, ya mayar da hankali ne wajen sukar gwamnatocin ƙasashen akan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ɗibar albarkatun ƙasa wanda ta hanyar ne ake cutar da talakawa. Sannan kuma ya yi kiraye-kiraye na samun zaman lafiya da sasantawa da kuma tattaunawa don samun fahimtar juna a tsakanin mabiya addinai daban-daban. A yayin da ya fara ziyarar tasa a ƙasar da ke da arzikin mai a tsakiyar Afirka, ana jiran a ga yadda zai tunkari matsalolin al'ummar ƙasar.
To a gaida Aisha Sharif Baffa. To daga Equatorial Guinea kuma sai mu nufi jamhuriyar Niger, inda wani bidiyo da aka yada a dandalin TikTok ya kai ga tsare wasu matasa uku da suka hada da 'yan sakandare biyu da kuma wani dan jami'a ɗaya bisa zargin su da aikata badala a bainar jama'a. 'Yan sakandaren biyu dai, mato mace da namiji, sun yi aika-aikan ne a farfajiyar makarantarsu yayin da ɗan jami'ar ya wallafa bidiyon a shafin TikTok, abin da dokokin ƙasar ta Nijar suka haramta. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Dokokin ƙasar ta Nijar ne da ke la'akari da matakan kare kyawawan ɗabi'u da tarbiyya suka yi hani ga aikata ire-iren waɗannan laifuffuka. Hakan yasa da fitar wannan bidiyo aka sanar da babban ofishin hukumar 'yan sanda da ke kare ƙananan yara da mata SCPFM, wanda ya mayar da martani cikin gaggawa. Faifan bidiyon da aka yada a TikTok ya nuna ɗaliban biyu, mace da namiji, suna aikata abin da bai dace ba a makarantar su da ke babban birnin Yamai. Ɗaliban biyu da suka bayyana a faifan bidiyon an kama su ne kuma aka tsare su da laifin cin zarafin jama'a. Kazalika masu bincike sun gano tare da kama wani ɗalibi da ake zargi da hannu wajen yada bidiyon, abin da Malama Binta ta koka da shi tana cewa.
Bai kamata a ce cikin ekololi ana samun irin waɗannan ɓanna, manya-manyan ɓaro-ɓaron ɓanna da ake yi a cikin ekololi kuma ana shiru ana ƙyalewa. Me aka ce kuma yara su yi gobe? An ce gobe ma ku sake yin wani. Yaro da aka san yaro, ka tai ekwal ka yi ekwal ka yi karatu ka komo gida. Yaran da ba a san su da wani batsa ba, yaran da ba a san su da wata faɗa ekwal ba, yaran da ba a san su ba ma da kai budurwa ko kuma ke budurwa ki sarmayi. Amma yaran yanzu wallahi tallahi banda samarci babu abin da suke ekwal.
Wannan lamari ya harzuƙa al'umma, musamman iyayen yara, waɗanda suka yaba da matakin na hukumar 'yan sanda. Malama Rabi Abarshi uwa ce ko mai aikin wayar da kan jama'a, ta koka da wannan matsala, tana cewa hukumomi su ƙara zage dantse don hukunta masu aikata irin waɗannan laifuffuka.